Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisi a Sahihul Jami', hadisi na 5960, yana cewa: "Man ahabba an yasila abahu fi qabrihi falyasil ikhwana abihi min ba'di." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda yake sha'awan ya sadar da zumunci zuwa ga mahaifinsa da ya rasu yake kabari, ko zuwa ga mahaifiyarsa da ke kabari, to ya sadar da wannan zumunci zuwa ga 'yan uwan mahaifin ko 'yan uwan mahaifiya. Idan Allah ta'ala ya kaddara ka samu kanka a hali irin namu cewa iyaye sun rasu, kana sha'awan sadar da zumunci zuwa gare su, sai ka tuna: ina wan mahaifina, ina wan mahaifiyata, ina kanin mahaifina, ina kanin mahaifiyata, ina yar mahaifina, ina yar mahaifiyata, ina kanwar mahaifina, ina kanwar mahaifiyata. Waɗannan sai ka sadar da zumunci gare su. Kuma wajen sadar da zumuncin ana aiki da aulawiya, priority. Waɗanda suka fi kusanci na jini da iyayenka, to sun fi kusanci na haƙƙin sadar da zumunci zuwa gare su. A lokacin sadar da zumunci, sadar da zumunci yana kasuwa kashi-kashi. Kashi na farko, ka tashi takanas ta gidanka ko garinka ka ziyarce su. Gwargwadon lokaci da Allah ya baka da rufin asiri, ka ziyarce su, ka kyautata musu. Idan kai wannan, to ka sadar da zumunci zuwa ga mahaifinka ko mahaifiyarka. Na'am. Sadar da zumunci na biyu, da aiki da na'urori na zamani kamar technology. Ba ku gari ɗaya, ka tabbatar ka ware wani littafi, ka rubuta sunayen 'yan uwan mahaifi da mahaifiya da suke raye da nambobinsu. Daga lokaci zuwa lokaci ka kira su ka gaishe su. Ka ɗora wa kanka dukkan kwana 2 ko 3 za ka yi waya zuwa ga ɗaya daga cikin 'yan uwan mahaifi ko mahaifiya. Duk wanda ka ji babu lafiya, za ka isa ka kira ka gaishe su. Sadar da zumunci na uku shine ta ɓangaren kyautata musu. Allah ta'ala sa kana da rufin asiri, gwargwadon abin da ya baka, ɗan kayan sallah, kuɗin magani, taimaka ɗan kuɗin abinci, saya musu taki da suke ɗan noma, a ɗan ba da kuɗin azumi, a ɗan sayan ragon layya, gwargwadon abin da Allah ta'ala ya ɗora maka sai ka saya ka ba su. Idan kana wannan, to kana sadar da zumunci zuwa ga iyayenka da suka riga ka gidan gaskiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu, ya gafarta musu, ya sanya kabarinsu ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Kuma Allah ya ba mu ikon sadar da zumunci zuwa ga 'yan uwan iyayenmu da suke raye. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna. Allah ya ba mu ikon aiki da wannan hadisi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.